Sannan soyayya Allah yana iya samuwa saboda sanadin wani abu kaɗan wanda ka rena ma, ba sai wani aiki babba ba. Akwai abin da ka rena shi kaɗan, wannan abin zai sa Allah ya kawar da kai a dukkanin wani al'amuranka. Wannan abin da kake yi shine yasa Allah yake son ka, sai ya kawar da kai akan zunubinka, sai ta baka kariya daga sharrin makiya, kai ba tare da ka san ma wannan abin ba ne. Sai ran da ka daina wannan abin, sai Allah kuma sai ya watsa al'amuranka. Sai daga baya kuma idan Allah ya nufe ka da samun rahama, sai an karar da kai wancan abin da ka bari ne yasa Allah yake son ka, ka daina, dole sai ka koma kan shi. To dole za a laƙa lura da abubuwa wanda yake shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf mai shay'a, kar ku rena kaɗan daga cikin aiki. Akwai abin da kana yin shi baka san dan wannan abin shi. Watakila akwai wanda in ya shigo masallacin nan, in ya ga zare zai tsince, in ya ga dan abu zai tsince watsar waje. Wannan abin kaɗai yasa Allah yake son shi, bai sani ba. Ba wai da sallan da yake ba ko azumin da yake ko wannan abin da yake da tsince yar ya tsince yar shine kaɗai Allah yake son shi. Da zai daina, Allah zai daina son sa. Yanzu ba ku ji labarin wata mata da take zuwa ke share masallacin manzo Allah ba? Kowa bai ɗauke ba ɗauke ta a bakin ku, kullun sai ta zo in masallaci ta share, ta share, ta share. Kawai wata rana Annabi sai ya zo ya tadda bata nan, ya ce ina wannan matar da ke tsohuwar nan da ke share masallaci? Sai aka ce ai Allah ya mata rasuwa ya Rasulullahi, an je an binne ta. Wai saboda wai hace har ta rasu sun je sun binne ta, ba su zo sun gaya manzo Allah ba saboda suna ganin ba kowa bace. Ka san mutuwa yanzu ma sai wani da wani ake zuwa, an gane ba kowa ba ne kai ba kowa ba zai saka mutuwa. Sai dai wani ya daga duka kwana biyu ce wai da Allah ina wani, ya ce ayya ai ya rasu. Amma idan wani ya rasu ko kuma sarauta, duk duniya kowa sai ya sani, a buga a ita a buga a can. To ita wannan sai aka yi murus, aka yi shiru, ba a gaya ma annabi ba. Sai Annabi ya ce a ta rasu ba ku gaya min ba, ina aka binne ta? Aka ce can ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je kan kabarinta sai ya tsaya, ya daga hannu yana addu'a, ya ce wallahi dalilin zuwan wannan matan cikin wannan kabarin, Allah ya haska kabarin mutane guda 70 dalilin zuwanta. Kabarinsa cike yake da duhu, amma dalilin zuwanta kabarinsa ya haskaka. Ma'ana albarkacin kaza kan gare ya sha ruwan kasko, dalilin sharan wa masallaci. To akwai abin da zaka ga sai ga mutane suna rena abubuwa, in an ce ku kiyaye kaza, sai ka ji mutum ya ce to ai aikin Allah da yawa yake. Da a ce yi kaza sai ce ai ba shi kadai ba ne aikin Allah, ai aikin Allah da yawa. To amma ba shi kadai ba ne aikin Allah, akwai abin da ba shi kadai ba ne, amma wannan abin watakila ita ce Allah zai sa ya yarda da kai. To kaga akwai buƙatar mutane su riƙa lura, idan Allah na son kai kan datar da kai.